A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathira. Wa ba'd, jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Har wa yau dai kuna tare da almajirinku Usama na Annabi, wanda muka saba kawo muku bayanai akan burjinku da kuma sana'o'inku da kuma bayanai akan aurarraki da kuma shawarwari akan rayuwarku ta yau da kullum da kuma sana'o'i haka da sauransu. To insha Allahu rabbi, a yau za mu kawo muku bayani ne akan burjin Himlu Nari fuska ta ɗaya. Kowane burji na da fuskoki guda uku. To yau za mu fara kawo muku na burjin Nari fuska ta ɗaya. A fuskoki uku da muke da su, a yau za mu fara kawo muku na farko insha Allahu. Shi ne wanda tauraron Zuhal ya dube shi, yakan kasance wato mutum ne mai baƙin fata haka, amma ba can ba. Sa'annan mutum ne wanda rayuwarsa take da matuƙar albarka, kuma yana da haƙuri da duk ƙalubalen da zai fuskanta a rayuwarsa. Yana haƙuri da duk ƙalubalen da zai same shi. Kuma za ka ga mafi yawa baƙi na nesa da shi sun fi masa alkhairi akan na kusa da shi. Ƙwarai kuwa. Kuma shi wato ainihin mutum ne mai daraja sosai. Mutane suna ganinsa da daraja sosai, ana ganinsa da mutunci. Sa'annan mutum ne ma'abocin son alkhairi ga mutane. Baya bambanta na kusa da shi da kuma na nesa. Da maƙiya da masoya duka shi in ya tashi zai iya yi wa kowa alkhairi. Insha Allahu rabbi. Yana kuma haɗuwa da matsaloli kala-kala da kuma jarrabawoyi daban-daban irin na rayuwa. Amma kuma in ya yi haƙuri ya cinye, gaba zai ga sakamakon abun. Kuma haƙurin da zai yi, idan Allah ya sa ya kai shekara 40 a duniya, to daga nan kuma Allah wato ainihin zai kawo masa sauyi da kuma buɗe-buɗe na alkhairi a rayuwarsa. Yakan zamo ɗan halak. Ma'ana, abin da ake cewa ɗan halak da Hausa shi ne wanda yake duk abin da ya faɗa yakan cika. Kuma sa'annan yakan zamo mai yawan biyayya ga iyayensa, baya saɓa musu. Duk ko irin abubuwan da za su yi masa zai iya haƙuri. Insha Allahu rabbi. Sa'annan kamar yadda muke faɗa ne, yana yawan son zuwa yawon shaƙatawa haka da kuma guraren wasanni daban-daban. Shi kwata-kwata ba shi da rowa, duk abin da ya samu ƙoƙari yake ya ga wani ya samu shi ma. Kuma sannan shi baƙo ya fi masa amfani sosai akan ɗan gida. Wanda suke nesa da shi za ka ga sun fi kyautata masa, sun fi yi masa abubuwa akan waɗanda suke 'yan gidansu. Za ka ga kuma ba sa wani zaman lafiya da 'yan gidansu ma gaba ɗaya. Sa'annan mutum ne mai wato ainihin, mutum ne mai girman daraja, mai yawan alkhairi, sa'annan kuma mai kaifin hankali. Yana da matuƙar kaifin hankali. Sannan yana yin alkhairi ga wanda ya sani da kuma wanda ma bai sani ba. Yana kuma yi wa 'yan uwansa da kuma waɗanda ba 'yan uwansa ba. Yana yi wa waɗanda suke tare da shi da kuma waɗanda ba sa tare da shi. Shi ya sa za ka ga jama'a suna son sa sosai. Lallai jama'a suna son sa sosai. Wasu kuma za ka ga ba sa son sa. Kuma ka ji wani ƙalubale. Da masu son sa da masu ƙi duka ɗaya yake ɗaukan su. In wani alkhairi ya zo ba zai ƙoƙarin ya ga ya hana su ba. Wasu ma maƙiyansa ne, amma kuma sai ya dinga kallon su a matsayin wato ainihin masoya. Kuma baya tabbata akan hali guda ɗaya. Wani lokaci yakan shiga tsanani a rayuwa. Lallai wani lokaci yakan shiga tsanani na rayuwa. Kuma wani lokacin kakan same shi a cikin walwala da jin daɗi. Ƙwarai kuwa. Wani lokacin kuma ka same shi a cikin rashi. Wani lokacin kuma ka same shi a cikin samu. Wani lokacin kuma ka same shi a cikin lafiya, wani lokacin kuma rashin lafiya. To shi ne canjin hali da ake yawan samu. Ana jiye masa tsoron kada ciwon zuciya, kar ya kamu da ciwon zuciya saboda yanayin damuwoyin da yake haɗuwa da shi a rayuwa ko kuma shafar aljanu, musamman daga shekara 26 zuwa 31.
Ko kuma 37 haka. Lallai in Allah ya sa ya tsallake wannan, to insha Allahu rabbi shi kenan kuma ya wuce ƙalubalensa na rayuwa. Kuma ana ji masa tsoron matsalar rariyan hannu, ga duk abin da ya samu bai san inda suke zuwa ba. Lallai ana ji masa wannan tsoron. Kuma a tsakanin waɗannan shekarun, idan ya tashi daga barci yakan tashi da wato yawan kasala. Wani lokacin ya tashi a bacci yakan tashi da yawan kasala. To alhamdulillah, wannan shi ne bayani akan burjin wato ainihin Himlu fuska ta ɗaya, sai kuma fuska ta biyu insha Allahu rabbi a gaba za mu kawo muku. Masu buƙatan bincike ko masu buƙatan ƙarin bayani, za mu ajiye lambar kira, sai a kira mu. Lambar kira shine 090 21 86 93 10. Lambar WhatsApp kuma 080 60 59 34 86. Kuna tare da almajirin Usama na Annabi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.